Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan tsokaci da wasu manya-manyan malaman addinin Musulunci suka yi da kuma wasu manya-manyan malaman addinin Kiristanci suka yi. Musamman ma idan muka ƙara danganta ƙarfin bincikenmu da kuma maganganunmu da dangane da malaman addini da suka yi akan illar wasa da gaba, ɓangaren mace da kuma ɓangaren namiji. Sai dai kafin nan bari mu ɗan waiwaya ɓangaren abubuwan da kuka daɗe kuna yawan tambayar mu. Ina waɗanda suke so za su dinga harkar YouTube channel, kamar sababbin mawaƙa da kuma malaman addini da kuma ya sayyadai ɓangaren mata da ɓangaren maza, wato ya sayyadi da kuma ya sayyada, waɗanda suke so za su dinga wallafa waƙoƙinsu na ƙasida ko kuma karatun Alƙur'ani ko kuma ɓangaren magunguna na addinin Musulunci wanda ya cancanta mutane su yi amfani da shi. Ku sani cewa za ku iya mana magana, za ku iya bibiyar mu a WhatsApp ta cikin wannan namba tamu ko kuma ku kira mu kai tsaye domin mu buɗe muku sabon YouTube channel domin ku tallata hajarku a ciki, ko kuma kai tsaye za ku iya ba mu kwangilar hakan domin mu tallata muku hajarku ta ɓangarurrukan abubuwan da kuke so ku cimmawa, kamar ɓangaren magunguna da kuma ɓangaren fatawa da kuma ɓangaren wallafa ƙasidodi da karatuttuka har ma zuwa waƙoƙi. Sannan ina mutanen da suke so su tallata hajarsu kamar 'yan kasuwa waɗanda suke so a san inda suke kasuwanci. Ina kuma waɗanda suke so za su yi wa wani waƙa ko kuma ɓangaren waƙar biki, wato waƙar ɗaurin aure, ko kuma suna so su waƙe wani ɗan siyasa ko kuma wani babba ko kuma masoya. Ku sani cewa duk za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ba mu tsaya nan ba, ina waɗanda suke so a san su kuma a san matsayinsu kamar waɗanda suke harkar program ko kuma wani abu makamancin haka, waɗanda suke so a san su a faɗin duniya. Nan ma za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye, kuma ga mai buƙatar ƙarin bayani nan ma dai zai iya kiran mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo dangane da ko mu ce ɓangaren abin da waɗannan manya-manyan malaman addini suka yi akan haka. Allah ya ji ƙan Sheikh Jafar Adam. Sheikh Jafar Adam ya ɗauki shekaru a ƙasa, inda wasu da yawa suke mishi kyakkyawan zato dangane da cewa aljanna direct. Domin a tarihin Sheikh Jafar Adam ya ajiye abubuwa da yawa na ɓangarurruka daban-daban, inda ya yi abubuwa daban-daban wanda kuma tun yana yaronsa har izuwa girma babu wanda ya isa ya ce yau gashi ya faɗi aibinsa, ko kuma ka ji an ce ga abokin faɗan Sheikh Jafar, sai dai idan wanda bai damu da addini ba ko kuma wanda yake ba akan daidai ba, wanda wasu da yawa suke kyautata zaton hakan ne ma isa aka harbe shi. Domin Sheikh Jafar akwai wata babbar sura da Sheikh Jafar yake karantawa a lokacin da yake sallar asuba, ma'ana sallarsa ta ƙarshe a doron duniya. A lokacin da aka harbe shi, tabbas mutane sun yi matuƙar mamaki, kuma wannan sura da yake karantawa ita wani ya sayyadi ko in ce wani sahabi na manzon Allah a lokacin shi ma ita yake karantawa, kuma shi ma a lokacin ya rasa rayuwarsa. Haka zalika shi kansa Sheikh Jafar wannan sura yake karantawa, shi ma aka harbe shi ya rasa rayuwarsa. Sheikh Jafar ya yi maganganu da yawa dangane da illolin da suke kawo matsatsalu a doron duniya. Sannan kuma idan ba ku manta ba, shi kansa bayan fatawar da Sheikh Jafar ya yi, akwai fatawa da yawa da su kansu manya-manyan malamai suka yi akan illar wasa da gaba. Wayannan maganganu ne ya kamata a ce mun tattauna su, kuma ya kamata a ce mun yi maganganu akan hakan. Kaɗan daga cikin abubuwan da suke kawo matsalolin wasa da gaba suna kawo ƙanƙancewar al'aura, kuma suna kawo ciwon sanyi, bugu da ƙari suna kawo matsalar haihuwa, kuma suna kawo illar ƙarfin mazaƙuta ɓangaren mata da ɓangaren maza. Kuma tabbas ciwon sanyi yakan yi gaggawar shiga ɗa namiji kuma yakan yi gaggawar shiga ƴa mace. A lokacin da ɗa namiji yake yi, zai gaji cewa tabbas shi hakan da yake yi shi kaɗai ne mafitarsa, domin yana ganin cewa idan har yana yi ba ruwansa da zuwa ya kashe kuɗi domin buƙatar wasu. Kuma bugu da ƙari shi kansa ita kanta ƴa mace idan tana yi tana ganin cewa ai ba ruwanta da zuwa tana bibiyar wasu daban.
Haka ne ya sa wasu da yawa sukan aikata hakan ba tare da sun san illar da.